To, Malam Bala Ibrahim, kaga abin da ya faru dangane da wannan shari'a ta kotu wadda EFCC ta ce ta samu gagarumin nasarar da bata taɓa samun wajen mallaka mata waɗannan gidaje sama da 750 da aka ce wani tsohon babban jami'in gwamnatin Najeriya ya gina su da kuɗaɗen sata. Da farko, ya kake kallon wannan nasara da EFCC ta samu?
To, ni na kalli abin da fuska biyu. Na ɗaya, wannan nasara ce gagaruma ga yunkuri da ake yi na taɗiye cin hanci da rashawa a Najeriya. Ba shakka wannan nasara ce babba. Amma a waje ɗaya kuma abin ya ɓata min rai.
Saboda me?
Saboda hukumar da ta ce ita take yaƙi da cin hanci da rashawa, wacce kuma kullum take togaciya da cewa duk wanda yake an same shi da laifi na cin hanci da rashawa ba za a ɓoye shi ba, ba za a sakaya shi ba, ba za a samu wani shafaffe da mai ba, kowaye ba wanda ya fi ƙarfin doka. To sai a ce gashi an yi wannan gagarumar nasara, an samu wannan babban nasara wacce ba a taɓa samun irinta ba, kuma an ɓoye sunan mai laifin. Me aka yi kenan? Yana da girman da ba za a iya faɗin sunan shi ba ne saboda babba ne shi, ko kuwa ita kanta tana yin abin ne a ɓoye? Abin da aka kai shi kotu, aka bayyana a kotu, aka kira suna, aka yi shari'a, har aka kai ga ƙwace dukiyar da ake ganin ta haramun ce. Ai ya kamata a yi abin da Bature ke cewa naming and shaming, a faɗi sunan mai laifi domin ya ji kunya. To rashin faɗin sunansa ni ya ɓata min rai.
Kwato dukiyar da aka satan ne mafi mahimmanci ko kuma bayyana sunan ɓarawon?
Wato duka ai a tafa suke. Na ɗaya, kwato dukiyar nasara ce ga 'yan ƙasa domin an dawo musu da halaliyar dukiyarsu. Na biyu kuma an kunyata shi wanda ya yi satar domin an muzanta shi, an muzanta iyalinsa, kuma za a daɗe ana hararsa da wannan abin, zai ɗau lokaci kafin wannan abin kunya ya fita daga jikinsa da jikin iyalinsa. Saboda haka nasara ce guda biyu, amma idan aka bayyana ɗaya ba bayyana ɗaya ba, to wannan dungun zai iya baiwa wasu ma ƙwarin gwiwa nan gaba su yi satar, domin sun san idan suka yi satar iyakaci a kunya ba, ba za a bayyana sunansu ba.
To dangane da kima ko darajar waɗannan kadarori da aka kwato, ya za ka kwatanta shi yadda masu sauraro za su fahimci girmar wannan sata?
Wato ni da na tsaya ina lissafi don a hoto na ga jerin gidajen. Gari ne fa guda. Wato idan aka ce maka gidaje duplex, wato gidaje benaye wanda akalla a ce ɗakuna, kowane gida yana da ɗakuna biyar, kuma hawa ne kamar hawa biyu kowane gida. Aka ce wajen guda 1000, domin 753 da ake faɗa, kaga bakin gidaje za a samu filin wasa, za a samu makaranta, za a samu kasuwa, saboda gari ne guda aka gina. Kusan girmansa sai in ce maka kana iya kwatanta shi da Gwarinpa lokacin da marigayi Janar Sani Abacha ya kirkiro wannan unguwa ta Gwarinpa a Abuja. Ma keken gari ne, ko kuma a Lagos idan zaka kwatanta da Festac. To a ce wai mutum ɗaya ne ya mallaki wannan rukuni na gidaje ya gina su. Gaskiya wannan bai kamata ma a ce zai iya ɗaga kansa ya kalli tutar Najeriya nan gaba ba. Abun kunya ne idan har kotu ta tabbatar da wannan abu.
To amma ya aka yi jami'in gwamnati da ba shi kaɗai yake aiki ba da mukarrabansa da matakai daban-daban da ake bi wajen sa ido a dukiyoyin jama'a har ya saci irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba a gano ba har je wannan gine-gine da su?
To ai idan aka ce za a yi bibiya akan wannan sakaci da aka yi, to hatta gwamnatin da ta bashi aikin ita ma sai ta zo ta amsa tambayoyi. Saboda gaskiya wannan nuni ne da cewa ana sakaci a wajen kula da manyan jami'ai a aiki ko kuma waɗanda ake danƙawa amana. Domin duk wanda aka bashi amana inda zai iya ɗiban wannan dukiyar, ya kamata a ce hatta shugaban ƙasa yana bibiye da yadda yake tafi da al'amuransa. Wannan kuma fa wanda kawai aka gani kenan fa kila. Wataƙila akwai wasu waɗanda ma sun wuce hakan da Allah bai sa an kai ga su ba. Kuma wannan ya shika, ya saki ba ja, ya ce ya yarda a tafi. Kaga ko duk wanda ya saki abin da ke hannunsa ya ce ana iya tafiya da shi, ya san yana da wanda ya fi haka kenan a gindinsa, ya yi wukar gindi da wani abu da ya fi haka. To gaskiya wannan abu ya nuna cewa akwai buƙatar a sake salo.
Lura da irin satar da aka daɗe ana samun jami'an gwamnati suna aikatawa wajen ribda ciki da kuɗaɗen talakawa da kuma irin dokokin da ake da su a Najeriya, wasu na cewa dole a rufe ido a fara aiwatar da hukuncin kisa akan irin waɗannan manya-manyan sata da ake waɗanda ke sanadiyar lalacewa ko kuma asarar rayukan talakawa da ake ware waɗannan kuɗaɗe domin a yi musu ayyuka.
To, ai Bashir, idan ma dai ba a yi doka ta kisa ba, muddin ana samun irin waɗannan mutanen a cikin jama'a, to in kotu bata yanke musu hukuncin kisa ba, ina tabbatar maka da cewa za a kai munzalin da mutane za su tunzura su su riƙa kai musu hari na kisa. Domin duk mutumin da ya wawuri irin wannan dukiya kamar yadda aka bayyana ta a ƙasa wacce mutane suke cikin haulayi, a ƙasar mafi yawan jama'a ba su da abin da za su kira muhalli mai inganci, a ƙasar da kullum ake wayo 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 ana neman abin da za a ci, ka ce min kuma irin waɗannan mutanen za a bar su suna yawo? In ma kotu bata yanke musu hukuncin kisa ba, su kwanda sanin cewa jama'a na ƙasar ko na gari suna ganin su, wata rana za su kai musu farmaki kuma su kashe su.
A ƙarshe, wane darasi ne za a koya dangane da wannan lamari?
To, abin nan da ake cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Duk abin da kake yi, duk abin da kake yi, kamata ya mutum ya sani cewa ara masa lokaci Ubangiji ya yi. Akwai ranar ƙarshe, ranar ƙin dillanci ake cewa. Komai girman gona an ce akwai kunyar ƙarshe. Duk abin da kake kana tashar hole ka kana jin daɗi kana ta takama kana yin abin da kai kake so ka yi. To akwai ranar da za a zo ƙarya ta ƙare a kama ka. Kuma an zo gurin wannan mutumin, ko sun bayyana sunansa yanzu ko ba su bayyana sunansa ba, wata rana sunan nasa sai ya fito, kuma waɗanda suke aiki tare, domin ba zai yiwu kai irin wannan satan kai kaɗai ba, dole akwai wasu mukarrabai da suka taimaka masa ko suka sani suka yi shiru. To su ma yanzu cikin su zai ɗori ruwa, sun san cewa tunda an kama na sama, na ƙasa ba zai ɓuya ba.
Malam Bala Ibrahim, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
To na gode, Bashir.